KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanin.
Gaba da shagulgulan bikin zagayowar shekara ɗaya kan karagar mulkin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, mai girma matan gwamnan jihar Kebbi Dr. Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu tare da Hajiya Zainab Nasir Idris Ƙauran Gwandu sun shirya gagarumar walimar Kebbi a masaukin shugaban ƙasa na jihar Kebbi, inda aka fara da walima daga bakin Sheikh Imran bin Usman. Malam ya yi wa'azi kan bin dokokin Allah tare da yawaita istighfari domin yafiyar Allah. Bayan haka, taron ya haɗa da kwamishinan mata Halima Hassan na Asma'u da dai sauran mata ministoci na jihar Kebbi. Daga nan sai kuma wa'azi daga bakin Sheikh Rabi'u Tafawa Balewa tare da Alaramman Sa Usman Birnin Kebbi.
Mai girma gwamna ya ambace ya gayyace su, ya roƙa musu private jet, aka maishe su gida, wanda tun daga Sheikh Abdullahi Bala Lau, Sheikh Kabiru Gombe, Malam Aminu Daurawa da Sheikh Abin da na kusan shehi na malamai guda 10, wa'anda dukkanin su halarci wannan wuri jiya, sun gabatar da walima domin ba mai girma gwamna shawarori da kuma sanar da shi abin da ya dace ya gabatar a cikin wannan jiha ta mai albarka shekarar ta gabata, da kuma gobe da ya kamata a yi. Kuma dukkanin haka Allah ya kasance ya samu. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan abin ya zama to sanadiyyar tsira ga wannan jiha ta mai albarka. Sai kuma ga iyaye mata, su ma iyalan mai girma gwamna sun shirya wannan walima domin ganin kuma a ba su shawara, a faɗakar da su abin da ya dace, abin da musulunci ya ce a sanar da su akan idan alkhairi ya sami mutum. Allah ma ka karanta wannan aya, ina son ka sake karanta ta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi wannan magana ƙarara bayyane, ya sanar, ya ce tuna lokacin da Ubangijinka ya yi kira bayyane, ya ce la'in shakartum la azidannakum, cewa wallahi idan kuka gode min a cikin ni'imomin da ni muku na rayuwa, ni kuwa na yi muku alƙawari zan ƙara. Idan dai kuka gode min a cikin ni'imomin da ni muku na rayuwa, lafiya ce Allah ya nimta ka da ita, wani abu ne na ni'ima Allah ya nimta ka da shi, wata dama ce ka samu ta ƙara makarantar ka wajen karatunka, wata dama ka samu ta cimma wani buri da kake neman ka samu, kuma ka yi godiya ga Allah, ka sani kana da alƙawari tsakaninka da Allah, tsakaninka da Ubangijinka mahalicci, cewa ya yi alƙawari lalle tabbas wallahi shi ko sai ya ƙara. Saboda haka wannan aya ita ta sa Allah ya kaddarci wayannan iyaye namu na wannan jiha ta mai albarka suka ga bari su yi ma Allah godiya da kiran malamai su ba su shawara, su sanar da su tunanin da ya dace, wanda wannan abubuwan da suka faru a jihar Kebbi cikin shekara ɗaya, to bai su ba su ɗauki daga gare su ba ne, sun ɗauki daga Allah ne, taimakon da Allah ya musu ne. Kuma wannan jiha ta mai albarka, domin ire-iren wayannan ayyuka na addini na ƙasa nake magana, shugabancin ƙasa, domin irin wayannan ayyuka na alkhairi na addini, ayyuka na da'awa, ayyuka na mutunta al'umma, ayyuka na tausayin al'umma, ya zama to sun ci da wanzuwa a cikin wannan jiha ta mai albarka. Saboda haka, bayan godiya ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da ya saukar da suratul Nasr, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idza ja'a nasrullahi wal fath.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Idris Ƙauran Gwandu, mai girma matan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, mai girma matan sakataren gwamnati, Hajiya Asma'u Alkali Tafida, mai girma kwamishiniyar ilimi ta jihar Kebbi, Hajiya Halima Muhammad Bande, mai girma matan mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Maryam a gafarce ni, Hajiya Maryam Umar Tafida, ki gafarce ni. Manyan malaman da suka hallara a nan, sauran mutane masu muhimmanci da suke a nan, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Alhamdulillah, zan fara da miƙa godiya ga matan mai girma gwamnan Kebbi, gwamnan jihar Kebbi, da wannan gagarumin tunanin da suka yi na yin wannan walima, na shirya wannan walima a matsayin walima wadda za ta kasance ta murnar cika shekara mu ɗaya akan mulkin wannan jihar. Alhaƙiƙa, kamar yadda malam ya faɗa, wannan shine na farko, karo na farko da an ka taɓa godiyar samun zagayowar rana da walima. So da yawa sai dai a yi biki-biki, a yi raye-raye, a yi bushe-bushe. Muna godiya da wannan tunani naku, masu girma matan gwamna, Allah ya ƙara basira. Malaman da suka zo suka yi mana fatawa kuma, muna godiya gare ku ba ko kaɗan ba. Tunatarwar da kuka yi muna, Ubangiji Allah ya ba mu ikon aiki da ita, ku kuma Allah ya ba ku lada. Allah dukanmu ya sa mu haɗu aljanna, aljanna Firdausi, a gwada muna hoton wannan rana da kuka yi muna fatawa kuma muka yi aiki da ita ta amfane mu. Wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, ba zan babu isasshen lokaci da zan jaddada abubuwan amfanin da ta yi cikin shekara ɗaya, amma in na koro na matan gwamna, kila ina iya ɗan ragewa. Kamar yadda kuka sani, matan mai girma gwamna sun ba da gudunmuwa mai yawa ta fannoni daban-daban wurin gudanar da lamuran mata da kuma mulki a wannan jiha. Kowane ɓangare na rayuwar mutanen jihar Kebbi sun taɓo. An taɓo gehen ilimi, an taɓo gehen lahiya, sun taɓo gehen walwalar jama'a, sun taɓo gehen tattalin arziki, sun taɓo gehen musulunci, kuma haka zalika suna taɓa gehen siyasa ba kaɗan ba. Kahin yanzu da birni da ƙauye da lungu da saƙo na jihar Kebbi, babu inda ba su je ba neman ƙuri'a ma mai girma gwamna a lokacin kamfen. Ƙauran Gwandu da iyalansa da dukkanin muƙarraban gwamnatin jihar Kebbi da alheri a wayannan lamura da ake na alheri da suka samu jihar Kebbi. Allah ya sanya muna alheri, ya gwada muna baɗi mun sake haɗuwa nan wurin kuma wani biki, wata walima ta bikin wata shekara ta biyu insha Allah. Na gode.
عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
إن الله
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.